Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ayyuha 'yan mata, matan aure, wannan nasiha sha ku ci. Ban buƙaci kowace budurwa ta ji ta ba, domin ba huruminta ba ne ba. Amma idan kin ga an sa miki rana an kusa bikinki, ina buƙata da ki ji a daren farko da idan an kai amarya. Wasu matan sukan gudu saboda wani dalilai. To shi kuma ango a lokacin yana zumuɗi an ba shi labarin wannan banɗashashshiyar gurasar taki. Musamman in yana tare da abokanai waɗanda suka yi aure. To abin da ke gaban ki ƙalubale ne. Kin san daren farko dare ne wanda yake da zafi a wajen duka wata ya budurwa wacce ta kai budurcin ta gidan miji. Abin da ya kamace ki da ki daren da kuka yi alwala kuka yi sallah, kada ki sake ki guje. Dan kika bari ya miki ta ƙarfi da yaji, to tabbas zai ji miki ciwon da sosai zaki ji zafin shi. Abin da ya fi miki sauƙi a daren da aka kai ki, kun yi sallah, ya umarce ki da ku tashi ku je ku kwanta. Kika kwanta, ya kai hannunki ya taɓa ki, kika matsa, ya ƙara kaiwa kika matsa, to zai ɗau miki wasu 'yan nasihohi da ya banki. To ki sa a ranki wannan fa halak ne. To tabbas za ki ji daɗin da baki taɓa jin shi ba. Kuma a daren farko duk abin shi ba zai taɓa gane hanya ba in dai ba ya sani ba daman can hanyar ba. To idan yana neman hanya, ki taimaka wa kanki da kanshi, ki ƙara mai ƙaimi a kan wannan gurin, ki ɗora shi a turba. Tabbas da zafi, amma ba sai an jure. To bayan kuna wannan an gama an tashi, abin da ya fi miki sauƙi in kina so ki ji sauƙi, ki yawaita tsarki da ruwan ɗumi. Domin tsarki da ruwan ɗumi yana kashe duk wani raɗaɗin zafin ciwo. Tabbas idan kina tsarki da ruwan ɗumi, mijinki zai ji daɗin ki a duk lokacin da yake so. Sai wani abu wanda mata ba ku gane shi ba. Shi namiji fa wani abu ne wanda yana buƙatar yin kiss, uwa uba a ce ki sha mai nono. Kika lailaya mai wannan ɗan yankan na kaciya, kina ɗan zazzara hannunki, kina ɗan danna wajen ƴar ɓulan nan, kina ɗan mulmulata, ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Sannan uwa uba ke kuma idan kina so ki ji cewa tabbas komai nashi ya tafi enough, ki yawaita sakan mai jikinki kaf, kar ki kwanta ka sharɓa shi zai ta railaya ki. A'a, ki ma ki dinga yi, ki kama nan ki mulmula, ki tsotsi nan, ki kwantar da shi, ki kama a aliyan nan tashi, ki jijjiga ta, ki jijjiga ta, ta jijjigu, ba jijjiga mai zafi ba. Sannan ki ɗaga ƙafafuwan shi, wannan ƴar tsaga ki sa ɗan yatsan ki, ki dinga shafo ta a hankula, kina shafo ta a hankula, kina shafo ta a hankula. Za ki ji yadda zai dinga sakar miki numfashi, yana ɗauke numfashi. Sannan ki samu abin aliyan nan tashi, ki haɗe ƙirjinki, ya sa ya dinga zungurawa tamkar yana abena a jikinki. Za ki ji yadda zai dinga santi. Bayan kin yi wannan, ki zo ki kama bakin shi, ki tsotsa, ki tsotsa, ki tsotsa. Idan kina so ki ji yana surutu, uwa uba ki sha mai nono. Idan kika kama nonon, kin san ɗan kan ƙarami ne, to ki fara lailaya shi, kina lailaya shi, kina ɗan daddanna shi, sai ki kama ba cafka sosai ba, kina sha, kina ɗan jujjuya shi da harshen ki, yana jin daɗi. Sannan kada ki ce wai ke ba za ki sha ba. Idan kina ganin ba za ki iya ba, ki kama aliyarsa, ki aje tsumma a gefe, kina jijjigawa, kina sha, kina ɗan lallayawa wannan ƴar kace, kina zuƙo ta. Za ki ji yadda zai dinga jan numfashi. In kina zuƙo nan kamar kina zuƙo ran shi, haka zai ji ina lagwadar daɗi ce take ɗibar shi. Abin da kawai za ki mai kenan, yawaita masa. Sannan idan kika ga yana ƙoƙarin yana abin, yana zirawa, yana zirawa, to ke abin da zaki mai, ya taɓo gurin da yake so. Idan ya taɓa wannan albasar ta can ciki, ba ƙaramin daɗi zai ji ba. To numfashinki zaki dinga turo mai ke ma, kina bashi, yana turawa, yana turawa, yana to iya kai gurin zai ɗora span, sai ki ji yana ha ha, yana nishi da ƙyar. Abin da ya kamace ki da ke kenan. To bayan kin yi wa'annan abubuwan, kuna yi, kuna yi, in aka gama za ki ga ya faɗi ka sharɓa, yana fitar da abin kaɗan kaɗan. To zo ki dinga ɗan daddanna mai kan nonon shi, to zai dinga fitar da shi wanda ya rage mai a jikin shi. Ku gama, ku je ku yi wankan ku. Bayan kun gama, sai gare ka ango. A daren da aka kai maka amarya, bai kamata kanka tsaye ka nuna mata cewa ga abin da kake buƙata ba. Za ta ji tsoro, duk wata ni'ima ta ta ɗauki.
Ta zamana ba ta da wani ni'ima, ta sa tsoro saboda ana ba ta labari da zafi da zafi da zafi zai ɗauke. Ba haka za ka yi ba. Idan kuka gama sallah ka ce kina buƙatar bacci, kin yi hada-hada, kin yi me, ki tafi ki kwanta, ni zan yi kaza, ko zan yi kallo, ko kuma zan ɗan duba littattafai, ko kuma je ki kwanta, ni a nan zan kwanta. Ka dai mata dabaran da za ta saki jikinta ta shiga ɗaki ta kwanta. An kawo ta da kayanta enough a jikinta, dare na ɗan tsalawa, lallaɓa ka ji. So ma ɗan shafa kanta wannan shamfan da ta zo maka da shi, dinga shafa shi, kana lailaya shi, kana shafa shi, kana shafa shi, dawo hancinta kana ɗan shashafa fuskarta, kunnenta kana ɗan shashafa shi tukunna. Tana farkawa sai ka ce kin tashi? In ta ce in ya ce kar ki tsorata, ba abin da zan miki, kawai zan taɓa ki ne domin in ji daɗi, saboda na daɗe ina mararin wannan jikin naki, ban taɓa shi ba sai yau da ya zama halak ɗina. Bayan kana ta mata wa'annan kalaman masu daɗi, ga kazanki, ga kazanki, ga kazanki, kana lailaya ta, kawai zura hannunka baya bayan ta, ka ɗan saki breziyar da ta saka, ka kawo hannunka kana shafa ƙasan ƙasan nononta, kana ɗan shafo shi, kana ɗan kewaye shi, kana zuwa cibiyarta, cibiyarta kana lailaya, kana lailaya, sai kai sama, kar kai ƙasa, ka yo sama, ka ɗan zura hannunka cikin bra ɗinta, ka kama nononta kana shafawa kan nonon. Ka san sabo ne, bai saba ja ba, bai saba fitowa ba, to ka kama shi kana ɗan lailaya shi, kana lailaya shi, ka tabbatar ya fito duka biyan, to za ka ganta ta yi lakwabs. To ba shiru za ka yi ba, ci gaba za ka yi kana tambayar ta da daɗi, in ci gaba da daɗi. Ba za ta amsa ma ba, amma tana jin daɗin sosai fiye da yadda ba ka zato. To bayan kana ta wannan shafawa, kana ta shafawa, sai ka samu ka san da za ka yi ka ɗaga rigar, za ta taya ka. In har tana jin daɗi za ta taya ka, za ka ga tana ɗan mammotsawa alama ka cire. Kana gama cirewa, kar kai komai, kai bakinka kan nono, za ka ga nan da nan ta miƙa ma shi, kana tsotsa kana jin daɗi, kana tsotsa, sai ka taho da hannunka ɗaya kana mulmula shi, ɗaya kana tsotsa, ɗaya hannunka kana taɓa cibiyarta. A hankula zura hannunka cikin zaninta, wannan ɗan abin na tsakiya mai ƴar fata na ta yi zumɓoto, ita za ka kama hannunka ka sa a ciki, ka dinga karkaɗa shi, kana karkaɗa shi, wai inda ihu a daren nan za ka ji tana yi, saboda ka mata a lokacin buƙatar ta kawai ka saka, kar ka saka. Ci gaba da lailaya mata, kana jijjiga mata, kana shan nononta, kana jijjiga mata, kana shan nonon. Za ka ji a duniya ba abin da take so illa ka ci ta. To kada ka ci, kai ta mata haka, kai ta shan nonon, kana mulmula shi, kana jijjiga can gurin, za ka ga ta rasa inda za ta sa kanta. To zane zanin, ka mata zagidir. In ka zane zanin sai ka kwantar da ita, ka ɗaga ƙafafuwanta duka biyu, ka sa bakinka a wannan guri ƴar fatan nan, ka dinga tsotso ta, kana tsotso ta, nan da nan zaka ji tana numfashi babu iyaka, tana wayyo daɗi, tana ke in ma bata kira daɗi ba a ranta tana faɗi, kuma za ma ta faɗa saboda tsananin daɗi zaka ji tana faɗi. Kana sha, kana zuro hannunka, kana daɗa mammatsa mata nononta, saboda ji za ta yi ba abin da take buƙata illa ka ci. Kana mammatsawa, to zaka ga nan da nan abu na bulbulowa daga jikinta, yana bulbulowa, tana buƙata. Kana kai abinka kana zira, zaka ji ya shige, sai ka ji yana cakal cakal cakal, alamar ya jiƙu kenan. Tana zamewa, tana ita ku miƙa ma take ka ci, miƙa ma take. To nan da nan zaka ga ta ƙanƙame ka, alama ta fitar da span ɗin nan na shekara da shekaru. Za ta rungume ka. To kar ka yadda ka kasi har ta fitar. Tana gama fitarwa, to dage kai, komai nata zai saki ya buɗe, kai kuma dage, dinga sawa, kana cakawa, kana cakawa, kana cakawa, a haka kana cakawa, kana cakawa, sai naka ya taho. To zaka lokacin sai ka riƙe ta, za ta ji tafin hannunta ita kuma yana mata wani tsit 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 kamar alama zafi, daɗin zafi na shiga. To sai ta rungume ka, kai ma sai ka ga shikenan kun yi saduwa mai daɗi wacce kowa ya gamsu. Dan Allah samari da 'yan mata, a daure, a daure a dinga yin haka, yana ƙara soyayya. Duk soyayyar da ba wannan babu. Idan har mace ta samu wannan, ta gama. Ni da nake muku wannan faɗakarwa, wallahi har zuciyata ina gaya muku. Kuma dan Allah 'yan mata a dage.
A dage, a dage, a dage, kuma maza a dage a nemi abu, mata a dinga cin fruit, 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 wanka, kwalliya. Hajiya ta kika iya tsafta, girki, wanka, kwalliya, iya kwanciya. Kin gama wani miji komai, sai dai ki ji ana ai iyayenta ƙungurmaye 'yan boko ne, 'yan tsafi ne, 'yan me ba tsafi. Tsafin ki a cikin gidanki, kada ki yadda wata ta ziga ki. Wannan gurasar da ke bashi ya haɗa ta da aliyarsa ya fi komai tsafi, ya fi komai daɗi. Shi kanshi bokan da za a bashi wannan so zai, saboda gurasa ce wacce ta ji kayan haɗi. Ba kowa ne ba yake kwasar ta sai mai daraja wanda Allah ya tsaga. Duk wanda kika ga ta tafi ta yi karuwanci, to tabbata gurasar ta ba ta da matsayi, ba ta da maiƙo, ba ta ji kayan haɗi ba. Kina yin aure gurasar ki ta gama jin daɗi, mijinki ya gama hutawa, ya gama jin daɗi. Tsarki da ruwan ɗumi mata, tsarki da ruwan ɗumi, tsarki da ruwan ɗumi, yin kwalliya da safe. Wani na buƙatar ya sha murtuku bayan ya je sallar asuba ya dawo, kafin ya zo ya wanka ya ci breakfast. Zo ki kwanta, ya zo ya ɗan sha murtukun nan, shi ma na ɗan lokaci ne. To kyanta da safe kuma ki goho, ki goho hajiya ta ya zira, za ki ji zafi amma zai ji daɗi. To ba shi ya ji daɗin, ke ki jure zafin. Bayan kin goho ya zira, ya zira, ya zira can ciki, ya ji daɗin shi ya gama. Kun huta, tashi ki je ki maza ki ɗora muku ruwan wanka, zuba a flask, fara yin wankan ki, ɗora kayan breakfast, soya na soya, dafa na dafa, haɗa shi a dining ko a kan a falo. Kawai ya tashi ga ruwan ka can ai bayi, ya je ya fesa wanka, kayan shi enough a gadon kafin ya fito kin gyara, kin fesa turare, kin yi komai. To ya zo yana cin abinci, daman kin sa rigarki yar atamfarki mai kyau wacce ɗinkin ne das a jikinki, wannan ɗan dantsan nonon naki ya ɗan fito yanda yes iya cin abinci iya kallo ya san yes. Fatan nan taki sama mulki ta da mai kawai yaga tana shining, nonuwa a tsetse digirgir, kuma ki yawaita sa rijiyoyin da su ɗago nonuwanki yanda zai san cewa eh bai auri kwashe kwarab ba, tana gyara jikinta. In kin za ki zauna, zauna ki ɗan durƙusa, sannan ki ɗauko kai ki ce bismillah mu ci abincin. Yana ci kina a'a kina kwaikwashe kwarkwashe, in ya ce miƙo ɗan za ki ga ya fake, ɗan miƙo min abin nan a cikin ɗaki ki shiga. In za ki tashi ɗan rausaya ki miƙa masa ƙirjin, sannan ki juya ɗuwaiwukanki ki tashi kina juyi, za ki ga ba abu zai aike ki ba, kawai ya ga salon tafiya ki, ya ga yadda kike tafiya. To ja ajinki tafi a hankula kina rausayawa, ki je ki ɗauko ki kawo mai ki bashi, sannan za ki zauna ki zauna. In zai tafi ki ce ba kaman ba, zai miki kiss ɗin da za ki sha yawun shi ya sha, ki bashi harshe ya sha ya baki, ki ce ba kai wa twist ɗinka ba, zai ɗora musu kiss, ya ɗora musu kiss, ki ce to ka kula min da kanka, ina nan ina ma tanadin gurasa ka mai ɗan banzan daɗi sai ka dawo ka ci. Ki ɗaga mai hannu, ki mai addu'o'i ya tafi. Ki dawo gidanki ki zo ki kwanta ki huta baccin nan da baki ba. Duk inda ɗaya take kin yi sallah ki, kin ci abincin rana, kin ci ɗan kayan da za su ƙara miki ni'ima saboda kafin dare sun jiƙu. Bayan kin yi wa'annan yamma ta la'asar nan da nan haɗa girki. Kin daidaici zai shigo ƙarfe 6, to tun 5:30 shiga wanka. Ki fito daga wanka ki feshe jikinki da ɗan babasan turare, ki nemi ƙananan kayan wanda kika san lalle zai ja hankali, dole ma a kwanta da ke ko ba a dawo da niyya ba. In yana wash wash ya gaji, ce ni za ka yi in kai wanka za ka wargaje. Zai shiga wankan nan babarin shi za ki iya shiga wankan. Shiga ki saɓe kayanki, ki mulke ko ina, ki ce yau kina so ki ji ko ina na ƙanshi. Mulke shi tas, dawo ki sa mai kaya, ya zauna ya ci abinci, ki kunna muku kallo, kuna yi kuna raha. Ai sallar isha, ana ida da sallar isha kafin dare ya an yi roll ɗaya. An yi roll ɗaya an gama, an ci gaba da kallo 11, 12 an ɗan kwanta cikin dare dai ki ji yana miki haka. Mom, darling, baby na ki tashi ina buƙatar ki. Sai ki ce to baby, bari taso mu je mu yi fitsari. Ku je ku yi fitsari tun daga bayi kun faro wasan ku. Ringiɗi ringiɗi kun zo ɗaki. Kun yi abin da za ku yi to shine mata. Za ki ji ya manta kaf, za ki ji ana sai fari kake kana ƙiba, aure ya karɓe, ya samu karɓuwan ne. Dan Allah mata a taimaka, a taimaka wa kai, A taimakawa kai. Na gode, wassalamu.